بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai ɗimbin tarihi a cikin garin Rigasa da kewaye, masallacin da ɗaya daga cikin malamanmu, iyayenmu, kakanninmu, Malam Sheikh Nura yake jagoranta, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahma. Mun taro a cikin wannan masallaci ne ba don komai ba, sai don gabatar da karatu na tunatar da 'yan uwa kan abin da ya shafi rayuwa a addinance da kuma abin da muke fuskanta rayuwarmu ta gaba, ma'ana bayan mutuwarmu, wanda yana da munasaba da auren ɗaya daga cikin ɗaliba Saudat Muhammad Rabi'u, wanda ta nema a gabatar mata da karatu don taya ta murna na ƙaruwa da ta samu na aure, kuma ta zaɓi wannan masallaci don ya kasance shine mahallin da za a gabatar da wannan karatu. To ba tare da ɓata lokaci ba, muna yi wa jama'ar wannan anguwa ainihin fatan alkhairi da kuma addu'ar cewa gudunmawar da suke bayarwa ga wannan masallaci da wannan makaranta, Allah subhanahu wata'ala ya yi musu sakayya da gidan aljanna. Jagoran wannan masallaci da makaranta Malam Abubakar, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya. To alhamdulillah, malamin da zai gabatar da wannan karatu a yau shine Malam Muhammad Aminu Ibrahim Sautus Sunna, gashi kuma a zaune ya halarto. Insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin maudu'in da malam zai gabatar da karatu a kansa, wanda yake da taken illar harshe. Sai mu saurara da kunnen basira, kunne na fahimta, don mu amfana da abin da malam zai karanta mana. Malam, bismillah. Saudat Muhammad Rabi'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddare haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci da ɗaya daga cikin iyayenmu, malamanmu, shugabanninmu, jagororinmu, Wanda Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa kamar yadda malam ya gabatar, Fadilatu Sheikh Almarhum Malam Nura, wanda wannan masallaci ya fi shahara da masallacin Malam Nura. Allah ta'ala nake roƙo ya kai rahama kabarin malam, ya gafarta masa, ya yafe kurakuransa, hidimta ma addini da suka yi, muna roƙon Allah ka haɗa su da sakamako. Iyayenmu, malamanmu, surukan yayyenmu da ƙannenmu da suka kwanta dama, muna roƙon ka ya Allah ka gafarta musu, kai musu rahama, ka sanya kabarinsu ya zama dausaye daga dausayin aljanna. Mu da muka rage da saura, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki in ta mu tazo Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Allah shi ba mu ikon cikawa da imani. To kamar yadda malam ya gabatar, munasaba ta samun ƙaruwar aure da Allah ya azzata 'yar uwa Saudat Muhammadu Rabi', ya sanya aka shirya wannan jalsa mai albarka kuma a wannan masallaci mai albarka. Wannan amarya ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙare ma rayuwarta albarka, ya ƙara ma rayuwar iyayenta albarka, ya ƙara wa rayuwar malamanta albarka, ya ƙara ma rayuwarku da mu gaba ɗaya albarka. Wannan aure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsa, ya zaunar da su lafiya, ya ba su zuriya ta gari. Waɗanda suke neman haka ba su samu ba, muna roƙon Allah ya ba su. Waɗanda Allah ya ba su kuma muna roƙon Allah ya taya su riƙawa. To abinda nake so mu ɗan yi magana a kai, illar harshe. Halin da muke ciki a yau sai mun iya bakunanmu. Wannan harshe zai girbo maka masifar da tafi ƙarfinka. Wannan harshe in baka yi hattara ba zai tara maka nauyin da ya fi ƙarfinka yi dakonsa a ranar alkiyama. Dole ne mu yi ƙoƙari mu riƙa sa mu harshenmu da baibayi don mu gama lafiya. Harshe ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah da ya yi wa ɗan adam. Domin wannan harshe da shi ne ɗan adam yake jin ɗanɗano, da shi ne yake jin ɗanɗanon zaƙi, yake jin ɗanɗanon ɗaci, yake jin ɗanɗanon zartsi, yake jin ɗanɗanon bauri, duk da wannan harshen. Da za ka dangwali siga ka ɗanɗana mai sai ya baka zaƙi, da za ka dangali gishiri kaɗan sai ya baka zartsi. Ashe wannan harshe ni'ima ne. Kuma gashi tsoka ce ƙwaya ɗaya, ka ganta kowa yana nan a bakinsa, wannan tsokar tsoka ce ƙwaya ɗaya. Kuma ba za ka ce bari in ɗora nan gefen shine zai bani zaƙi, nan gefen ya bani ɗaci, nan gefen ya bani bauri, nan gefen ya bani zartsi, an gani, nan gefen ya bani tsami. A'a, harshen gaba ɗaya duk inda ka ɗora zai baka kowane irin test. Ina rantse muku da Allah, duk duniya ba wanda ya isa wannan halittar in ba Allah ba. Sai Allah shi kadai ke iya wannan. Wannan tsoka ni'ima ce. Shi yasa kuka ga mahaifinmu Annabi Adam da mahaifiyanmu na Hawwa'u, lokacin da Allah ya zo da su a cikin aljanna, ya ce su duk abin da suka ga dama, amma ya musu kashedi da kusantar wata itaciya. Inda Allah ya faɗi a cikin suratul A'raf, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakula minha haythu shi'tuma fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna minaz zalimin. Fawaswasa lahumā ash-shaytanu liyubdiya lahumā ma wuriya anhumā min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Wadallahuma bigurur falam waqasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Fadallahuma bigurur wadallahuma bigurur falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa dafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana Wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya ce ya kai Adam, ka zauna a cikin aljanna kai da matarka, ku ci duk abin da kuka ga dama, amma kada ku kusanci wannan itaciyar sai ku kasance daga cikin azzalumai. An gani? Kaga an musu doka, komai Allah ya ba su dama su ci. Fa waswasa lahum ash-shaytanu liyubdi lahumma ma wuriya anhuma min sawatihima. Sai shedan ya sanya musu waswasi. Dama aikin sa ne wannan, alwaswasil khannas. Sai shedan ya sanya musu waswasi domin ya bayyanar musu abin da aka ɓoye musu na tsaraicin su. Shine hikima kawai. Babban buƙatar shedan bayyana tsaraici. Bayyana tsaraici, domin idan bayyana tsaraici yayi yawa, to za a sami yawaitar fasikanci. Kuma wannan al'ummar zai wahala ta gama lafiya. Wallahi tallahi, indai ana bayyana tsaraici. Shi yasa manufar shedan ya bayyana musu tsaraicin su, wannan abin da aka rufe musu ya bayyana musu da shi na tsaraicin su. Allah ya tsare mana imanin. Wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Kuma ya ce Ubangijinku bai hane ku ba game da wannan itaciyar sai domin kada ku kasance mala'iku ko kuma ku kasance daga cikin masu dawwama. Kaji sharrin Iblis, abin da yasa ya rude su da yawa, wa qasama kuma inni lakuma laminan nasihin. Sai musu rantsuwa da Allah, lallai ni mai nasiha ne gare ku. Allah ya ce fadallahu ma bi gurur. Sai shedan ya yaudare su da rudi, an gani? Sai ya yaudare su da rudi, inji Ubangiji subhanahu wataala. Falamma zaqa shajara, muhallu shahid kenan. A yayin da suka ɗanɗani wannan itaciyar, sun ɗora ta a halshi, sun ji ɗanɗananta, sai tsaraicin su ya bayyana gare su. Allah ka tsare mu. Ashe kun ga halshe wani abu ne wanda ake jin ɗanɗano da shi. Sannan har yanzu cikin ni'imar harshe da shi ɗan adam yake magana. Harshe ne ƙwaya ɗaya, kayi larabci, kayi turanci, kayi fulatanci, kayi Hausa, kayi barbanci, kayi gwaranci, kayi nufanci, kayi yarabanci, kayi inyamuranci, kuma duk harshen ɗaya ne. Idan kana jin waɗannan yarurrukan, duk harshen shi zaka juya kawai kayi magana da irin abin da kake so ka faɗa kuma a fahimce ka. Wannan babban ni'ima ce. Shi yasa Allah ta'ala ya gaya mana lokacin da ya aiki Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Annabi Musa ya roƙi Allah abubuwa guda huɗu, domin Allah ta'ala ya bashi mu'jiza guda biyu, sanda da hannun shi. Lokacin da ya taho daga Madiyan, yana kan hanyarsa ya hangi wuta, yana tafa da sandarsa. Allah ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra. Me hikimar bashi wayannan manyan manyan ayoyi? Izhab ila fir'auna innahu taga. Ana so a aika shi zuwa ga fir'auna. Allah ya ce ka tafi gurin fir'auna, ka tafi zuwa ga fir'auna, lalle fir'auna ya ƙetare iyaka. Sai ya roki Allah abubuwa guda huɗu. Qala rabbi shrah li sadri, ya ce ya Ubangiji ka buɗa min kirjina saboda haƙuri da juriya, domin wannan aiki da aka ɗorawa Annabi Musa alaihi salam aiki ne mai buƙatar haƙuri, aiki ne mai buƙatar juriya. Don haka sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki yalwata mai ƙirjinsa, ya faɗaɗa ƙirjinsa domin ɗaukar haƙuri. Abu na farko kenan da ya roƙa. Wa yassir li amri, ya ce ya Allah kuma ka sauƙaƙa min lamarina. Lamarina gaba ɗaya Allah ka shiga cikin lamarina, ka sa ya zama al'amari ne mai sauƙi gare ni. Abu na gaba na uku, wahlul uqdatan min lisani. Yace Allah kullun da yake harshe na ka warware min shi, shine in'ina, yana da in'ina. In zai yi magana harshen yakan harɗe yayi a sannan ya furta magana. Ya roki Allah ya warware mai wannan kullun da yake harshen sa. Wahlul uqdatan min lisani Yafqahu qawli, ya ce dan su fahimci maganata. Abu na ƙarshe da ya roki Allah na huɗu, waj'alli waziran min ahli Haruna akhi. Yace Allah ka sanya min abokin shawara daga ƴan uwana, daga cikin iyalaina, Haruna ɗan uwana. Ya roki Allah shi ma a bashi manzanci. Muhallu shahid a nan, harshe da shi ake magana, ni'ima ce. Haka nan in muka duba suratul Qasas, har yanzu Annabi Musa ya roki Allah ya hada shi da ɗan uwan shi Annabi Harun. Yace wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Yace ya Ubangiji, da ɗan uwana Haruna ka aika ni tare da shi, rid an yusaddiquni, domin ya zama karfafawa kuma ya gazgata ni, lalle ni ina jin tsoron su ƙaryata ni. Ashe kaga har yanzu cikin ni'imar harshe akwai yin magana. Sannan mu kula ƴan uwa, cikin ni'imomin da Allah ya yi ma ɗan adam ba su irguwa, amma a cikin suratul Balad sai Allah ya gaya maka ni'imar gani da ni'imar harshe, inda Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Allah ya ce shin ba mu sanya mai idanuwa biyu ba da harshe da labba biyu? Kadiba wannan ni'imar da Allah ke nuna wa ɗan adam, ya kalli ni'imar nan da kyau. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Asakir yayi ruwaya daga Abu Rabi' ad-Dimashqi rahmatullahi ta'ala alai, daga al-Imam Makhul. Imam Makhul ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah ta'ala ya ibn Adam, qad an'amtu alayka ni'aman azima la tuhsi adadaha wa la tutiqu shukraha, wa inna mimma an'amtu alayka an ja'altu laka aynayn tanzuru biha wa ja'altu lahumā ghita'an, fanzur bi aynayka ila ma ahlaltu lak, wa in ra'aita ma harramtu alayka fa'adbiq alayhima ghita'ahuma, wa ja'altu laka lisanan wa ja'altu lahu gilafan, fanduq bima amartuka wa ahlaltu lak, fa in arada alayka ma harramtu laka fa'agliq alayka lisanaka. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce, hadithul qudsi ne, ya kai ɗan adam, haƙiƙa na yi maka ni'ima, ni'imomi masu yawa, la tuhsi adadaha, baka isa ka kirge adadin su ba, inji Allah. Ni'imar da Allah ya maka baka isa ka kirge adadin su ba, wala tu'iqu shukraha, kuma ni'imar da nema wallahi ba za ka iya godiya ba, baka isa ka biya ba, baka iya ba da godiyar ni'imomin da ne maka, inji Allah. Wa inna mimma an'amtu alayka an ja'altu laka aynay, kuma daga abin da ne maka ni'ima, inji Allah, sai na sanya maka idanuwa guda biyu, tanzuru biha, kana kallo da idanuwa, waja'altu lahuma gita'an, kuma idanuwan na sanya musu murfi. Murfi, duk sanda kaga dama sai ka ja murfin idan ka rufe kawai, in kaga dama ka saki murfin ya buɗe. Allah ya sanya maka murfi a idanka, in za ka yi bacci sai ka jawo murafan idanka ka rufe ka kwanta, in ka farka to menene? Na'am, in ka buɗe kuma kana farkawa da safe, in ka buɗe sai ka ga ganinka ya dawo. Wani murfi ne wanda duk duniya ba wanda isa ya maka sai Allah. Akwai wani kullun nakan faɗi wannan dan ya zama aya, abu ne wanda ya ƙina. Yaro ne aka haife shi, sai Allah ya kashe mai murfin idan shi ɗaya. Ɗaya yana sarrafa idan, yana rufe ɗaya yana buɗe, amma ɗayan Allah ya kashe murfin idan. Koyaushe idan a buɗe yake, bai isa ya ja ya rufe ba, bai isa ya buɗe ba. Daga nan aka yi magana da wasu manya-manyan likitoci a ƙasar Indiya. Aka gaya musu matsalar da yaron yake da ita da ɓangaren idan. Suka ce a yi hoton idan a tura musu. Aka ɗauki hoton idan aka tura musu. Suka sanya ran da za su gayyato wasu likitoci su haɗu domin su yi aiki a idan. Sannan suka sanya kuɗin da za a biya da lokacin tafiya. Lokaci ya yi, mahaifin ya tattali wannan kuɗi daga ma'aikatarsu aka tura wa asibitin kuɗin. Ya yi biza shi da na yaron shi, ya biya kuɗin jirgi, ya sai tiket, return ticket zuwa da dawowa. Sai da ya kwan 40 a ƙasar Indiya. Ya sauka a ƙasar, ya nemi ɗan tasi aka kai shi asibiti, suka ba shi masauki. Duka likitocin da za a sai aiki suka halarta, manya-manyan likitoci ne na ido.
Suka zo suka kwantar da wannan yaro, suka duba murfin idan da ya samu matsala. Suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, suka yi aikin suka gama. Amma wallahi duk abin da suka yi, murfin idan nan bai dawo ba. Sun yi, sun yi, idan yana nan inda aka tafi da shi. Kai a ƙarshe dole suka yi saranda, suka ce ina, ya samu matsala wanda ba zai taɓa gyaruwa ba. A ƙarshe suka ce sai dai za mu mai wani glass wanda ko bacci zai iya yi da shi, ba koyaushe zai riƙa sa shi ba. Idan zai kwanta bacci zai iya amfani da shi, idan zai yi wanka zai iya amfani da shi, saboda gudun ruwa kada ya rinka shiga idan ya zama masa illa, musamman idan da bai da murfi, wanda bai iya jan murfin ya rufe. Da daddare kuma saboda ƙwari, in yana bacci za ka ga idan a buɗe, in ka zo ɗayan yana rufe amma ɗayan a buɗe, to kada ƙwari su rarrafa su shiga idan. Sai suka mai wannan wani glass, yana da kaman robali, ɗaura shi ake a ɗaura idan. Yaron haka mahaifin ya ɗauko shi ya dawo da shi, har yanzu wannan murfin idan yana nan a inda yake. Ki yi tunani ‘yar uwa, wannan idan naki da kike samu ki rufe ki buɗe ni'ima ce daga Allah. Shi yasa Allah ya ce daga abin da nema ɗan adam ni'ima, na sanya masa idanuwa guda biyu yana kallo da su, kuma idanuwan na sanya musu murfi. An gani? Na sanya musu murfi. Akwai shi kuma wani bawan Allah, shi kuma idanuwan gaba ɗaya suka samu matsala. Idan baya hawaye, gaba ɗaya baya hawaye. Idan in ya bushe kau, ba wani ruwa da zai tsiga idan har ya samu hawaye a idan, ya bushe. Shi ma ya sai tikiti da biza ya tafi ƙasar Masar domin a duba idan. Da aka je likitoci suka duba, sai suka ce wata jijiya ce wadda ke haɗe da ƙwaƙwalwa. Wannan hawayen da kake kallo ba ordinary ruwa ba ne, daga ƙwaƙwalwa cikin kanka take zuƙo wannan hawaye tana zuba shi a idanka, domin kada idan ya bushe, kuma domin ka samu sauƙin ƙifta idan. Suka ce wannan jijiyar ce ta samu matsala. Shi ma sun yi aiki domin wannan jijiyar ta duka kawo wannan hawayen cikin idansa, amma sun gama aikin bai yiwu ba. A ƙarshe duk inda ka gan shi a aljihunsa da motar shi da gida yana da maganin ɗagawa ido, sai suka ba shi wani magani, wani ruwa. Wannan ruwan shi zai buɗe idanuwan guda biyu ya ɗiga, da ya ɗiga sai idan ya jiki. Nan da awa ɗaya in ka ba shi idan ya sake bushewa, sai an sake ɗaga idan an ɗiga mai sannan idan ya dawo. Zai kifta in an ɗiga ruwan, zai iya rayuwa daidai gwargwado ba tare da matsala ba, amma awa ɗaya in ya bushe to an shiga matsala. Saboda duk inda ka gan shi aljihun shi yana tare da waɗannan, yana da tare da wannan magani na ɗigawa. Ashe wannan abin da yake gwada mana ni'imar Allah da ya maka ba ta irguwa, ba ta ƙididdiguwa. Cikin ni'imar da Allah ya maka akwai ni'imar ido, kuma idan Allah ya mai murfi. Shi yasa yake yar uwa, Allah ya ce fanzur bi ainaka ila ma ahlaltu lak. Abinda na halatta maka, ka kalla abin da na halatta maka da idanuwanka, inji Allah. Duk abin da ya zama haramun ne, ka kiyaye kallon shi da idanunka, inji Allah. Ka kiyaye kallon haramun da idanunka, ka san wannan ni'imar da Allah ya maka duk duniya ba mai iya baka. Shi yasa ma'aikin Allah ya ce wa in ra'aita ma haramtu alayka fa adbik alaihi ma gida'ahuma. Idan abin da na haramta maka ka kalla abin da na haramta, to Allah ya ce ka ja murfin idanka guda biyun ka rufe. Allah ya ce waja'altu laka lisanan, kuma na sanya maka halshi. Waja'altu lahu gilafan, shi ma ne mai murafa. Wannan labban guda biyu da kaji Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn, wannan labban naka guda biyu su ne murfin halshi. Domin bakinka da Allah ya da babu waɗannan labban guda biyu baka iya shan ruwa. Duk abin da zaka daga ka sha, kana sha rabi na zuba rabi na shiga bakinka. Amma idan ka ɗauka ka dora akan labbanka guda biyu ka haɗe, sai ka tsotsi duk abin da kake so ka sha, duk abin da kake so ba tare da ya jika gabanka ba. Kuma da za a zo a cire wannan murfin da Allah ya maka na bakinka na halshenka, na rantse maka da Allah dukkanka a duniya ba za ka gano ba. ‘Ya'yanka za su guje ka, iyalinka za su guje ka, za ka yi babban muni, domin haƙoranka za su fito fili kuma za ka munana. Da za a datse waɗannan labban naka guda biyu da Allah ya sanya maka. Shi yasa ki yi tunani ga ni'imar da Allah ya yi miki. Shi yasa Allah ya ce fan duk bima amartuka wa ahlaltu laka. Kayi furici game da abin da na umarce ka kuma na halatta maka.
Fa in arada laka ma haramtu alayka, in abin da na haramta maka ya bujuro maka, to fa agliq alayka lisanaka, kayi ƙoƙari ka rufe harshenka, ka rufe harshenka rub, ka kame shi. Duk abin da zaka faɗa kayi ƙoƙari ya zamanto alkhairi ne ko kayi shiru dan ka gama lafiya. Kun ga wannan harshen yana da matuƙar haɗari. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai ya faɗa a cikin littafinsa Ad-Da'u wad-Dawa, ya ce wa min al-ajab anna al-insana yahunu alaihi at-tahfiz wal-ihtiraz min akali al-haram waz-zulmi waz-zina was-sariqa wa shurbi al-khamr wa min an-nazar al-muharram wa ghayri dhalika, wa yas'abu alaihi at-tahaffuz bi harakati lisanihi hatta tara ar-rajula yusharu ilayhi bid-din waz-zuhd wal-ibada wa yatakallamu wa huwa yatakallamu bi kalimatin min sukhtillah la yulqi laha balan, yatakallamu bil kalimati minha, yanzilu bil kalimati minha mimma ab'adu ma bayna al-mashriqi wal maghrib, mimma ab'ad ma bayna al-mashriqi wal maghrib. Wa kam tara rajulun mutawarri'un 'anil fawahish, wa kam tara rajulun mutawarri'un 'anil fawahish waz-zulm wa lisanuhu yafri fi a'radil ahya'i wal amwat wala yubali mimma yaqul. Ku ji abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce yana daga abin mamaki, zaka ga mutum abu ne mai sauƙi ya kiyaye cin haramu, baya cin haram, duk inda haramun take zai kauce mata. Abu ne mai sauƙi ya kiyaye zalunci, wallahi baya zaluntar kowa. Abu ne mai sauƙi ya kiyaye zina, baya zina. Shan giya, an gani, duk abu ne mai sauƙi za ka ga ya tsare su. Kai abu ne mai sauƙi ya sata, baya sata. Duk abu ne za ka ga ya tsare su, baya yi. Yace kai da kallon haramun abin da Allah ya haramta, amma ya ce wa yas'abu alaihi tahaffuzu lisanahu, sai kaga yana wahala a gare shi ya kiyaye harshensa. Abu ne duk wannan yana da wahala, za ka ga yana ma'ana ya tsare rayuwarsa, amma harshen shi, yawan motsin harshen shi ya kasa tsarewa. Ka lura da kyau, ya ce so da yawa za ka ga mutumin da ake nuna shi da addini, ake nuna shi da gudun duniya, ake nuna shi da bautar Allah, amma za ka ga harshensa ɗin nan yana maganganu na kalmomi waɗanda suke jawo fushin Allah, kuma bai damu ba. Zai faɗi kalma guda daga cikin kalmomin fushin Allah wanda za ta saukar da shi wutar jahannama, sai ya yi tafiya kamar tsakanin mahudar rana da mafaɗinta kafin ya kai ramin da ake so ya tsaya. Harshen shi ya jawo mai bala'i, kalma ɗaya tal ta jawo mai masifa. Shi yasa wannan harshe ya ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu nemi yardar Allah da shi. In mutum zai shiga addinin musulunci, kalma ɗaya ce ta kalmatu shahada, ya dawo, harshe ne zai furta. Kuma in mutum bai hatara ba zai fita daga musulunci, kalma ɗaya ce tak zai furta ta, wallahi ta jefa shi wajen musulunci. Duk ibadar da ya Allah ya rusa ta. Harshe ya jawo masa masifa, duk Allah ya rushe aikin shi. Allah ka tsare mana imanin. Akwai Jilasu ibn Suwaid, yana majalisar Annabi Muhammad, sahabi ne. Akwai Umair ibn Sa'ad, maraya ne. Umair ibn Sa'ad tun kafin ya girma Allah ya jarrabe shi da maraici. Yana ɗan ƙarami baban shi ya rasu, ya bar shi da mahaifiyarsa. Ya kwankwaɗi wahalar maraici tun yana ƙarami. Ana nan sai wannan mawadaci Julais ibn Suwaid sai ya auri mahaifiyarsa. Mai arziki ne, bai taɓa haihuwa ba. Sai ya ɗauko Umair ibn Sa'ad ya riƙe shi a matsayin ɗan da ya haifa. Ya mantar da shi halin da yake ciki na maraici. Wallahi kalma ɗaya Julais ibn Suwaid ya faɗa ta jefa shi wajen musulunci. Kaga sahabi ne. Kalma ɗaya tal ya faɗi ta jawo mai haɗari. Wata rana wannan yaron ya je masallaci domin baya fashin sallah a bayan manzon Allah. Gashi ƙaramin yaro yaga inda annabin rahama ya kira a taimaki addinin Allah. Mawadata na kawo dukiya, sai ya sha'awar mijin mahaifiyar shi, ai yana da hali, ya kamata ya taimaka. Sai ya dawo gida Sai yana ƙoƙarin gaya mai abin da ya gani a masallaci na ciyarwar da mawadata suke, yana so ya motsar da shi. Ai mijin mahaifiyar shi Julasu ibn Suwaid yana buɗe baki sai ya ce, kai, idan har Muhammad ya kasance gaskiya yake a cikin abin da yake riyawa, fa nahnu sharrun min al-hamir. Yace to ai gara jakuna da mu. Wannan kalmar da ya faɗa sai fuskar yaron ta canza. Tashin hankali ya sami yaron. Ga wannan mutum ya auri mahaifiyar shi, ya mai da shi matsayin ɗan da ya haifa, ya mantar da shi hali na maraici da yake ciki. Gashi yayi wata magana mai hatsari, in ya rufa mai asiri, shi Allah zai tona mai asiri duniya da lahira. In ya je ya gaya wa manzon Allah, to ya ɗauki sirrin cikin gida ya kai waje, wanda abin zai jawo damuwa da tashin hankali. Kil wannan ya zama sanadiyar da wannan mutum zai rabu da mahaifiyarsa. Ka ya ga cewa ko ta ina ba daɗi, sai ya zaɓi gara a saki mahaifiyarsa, duk abin da zai faru gara ya je ya gaya wa manzon Allah. Yana zuwa ya gaya wa annabi abin da wannan mutum ya faɗa. Sai annabi ya ce zauna nan, ya zaunar da yaron, sai aka kira mai Julas ibn Suwaid. Julas ibn Suwaid yana zuwa, annabi ya ce me wannan yaron ya ji a bakinka? Ya ce ya ma'aikin Allah, ƙarya yayi min, ƙage ne, ni ban faɗi komai ba. Fuskokin sahabbai sai ya dawo kansu. Yaron nan fuskar shi ta kume ta yi jajawur kamar zaka matso jini. Idan shi kawai hawaye ne suke dira suna zuba. Yanzu ya zo ya ƙaryata abin da yaron ya faɗa. Sai munafikai suka fara maganganu, wannan mugun yaro ne. Mutumin da ya auri uwarka ya mantar da kai halin talauci, ya mai da kai ɗansa, ka rasa wanda za ka yi wa sharri da ƙagi sai shi, ka ɗauko shi ka kawo shi gaban annabi ka tona mai kai mai sharri. Kai waɗansu sahabbai na gari suka ce wannan yaron fuskar shi tana nuna abin da ya faɗa gaskiya ne. Baya fashin sallah bayan manzon Allah. Wuri yayi tsit, kai sai Julasu ibn Suwaid ya miƙe ce ya ma'aikin Allah, ƙarya yayi min, idan ka so mu tsaya a gaban ka mu rantse da Allah, ƙage ne da ƙarya. Annabi ya shiru, sai ga wahayi ya zo daga Allah. Annabi ya natsu ana mai wahayi, sai ga aya. Allah ta'ala ya ce ya halifuna billahi ma qalu wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da Islami. Suna rantse maka da Allah ba su faɗi ba. Allah ce alhali kuma sun faɗi kalmar kafirci bayan musuluncinsu. Ashe kaga kalma ɗaya ce tak, in baka yi hattara ba za ta jefa ka ina, za ta kai ka wajen musulunci. Allah ka tsare mu. Kun ga wannan halshen, ku yi hattara. Duk abin da kake faɗa ka sani a ƙididdige yake a wajen Allah. In za ka faɗi magana ka faɗi alheri ko ka yi shiru, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a cikin hadisinsa ingantacce. Cikin magabatanmu akwai ma'ana cikin magabata Khalidur Rabi'i, wata rana ya kira yaron shi ya ce ka je ka ɗauko akuya ka yanka cikin akuyoyin can. Ya ce ka zo min da mafi alkhairi da ke cikin wannan dabba gaba ɗaya, abin da ya fi zama alkhairi a jikinta gaba ɗaya ka ɗauko ka kawo min. Khalidu Rabi'i yana yanka dabban nan sai ya ɗauko mai halshenta da zuciyarta. Sai ya ce a cikin dabban nan babu abin da ya fi zama alkhairi da tsafta da tsarki fiye da wannan guda biyu, harshe da zuciya. Sai mai gidan nashi ya shiru, sai ya sake kiran shi ya ce nemo wata akuyar ka yanka, ina so ka jefar da abin da ya fi zama sharri a jikinta, abin da ya fi zama sharri a jikin akuyan nan ka jefar da shi. Khalidu Rabi'i sai ya sake ɗauko halshenta da zuciyarta sai ya zubar. Sai mai gidan ya ce da shi, Khalidu Rabi'i, na ce ka kawo min abin da ya fi alkhairi a jikin dabban nan, ka kawo min harshe da zuciya. Na ce ka kawo min abin da ya fi zama sharri, ka kawo min harshe da zuciya. Sai ya ce ƙwarai kuwa, dalili, babu wani abu a jikin dabban nan da idan suka gyaru to ba abin da ya fi su zama alkhairi saboda waɗannan abubuwan guda biyu, harshe da zuciya. Haka nan kuma babu abu mafi sharri da muni idan suka ɓaci a jikin dabban nan sama da waɗannan abubuwan guda biyu. Kaga harshenka da zuciyarka idan suka gyaru sun fi komi zama alheri a jikinka. Kaga harshe da zuciya idan suka ɓaci sun fi komi zama sharri a cikin jikinka. Shi yasa za a ga a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ta'ala cikin ni'imomin da ya yi Yana ƙoƙarin ambatan ji da gani sai ya ambaci zuciya. Abin da yasa da harshe da zuciya haɗa suke. In ka duba zuciyarka a kwance suna haɗe da harshe. Shi yasa Allah ba sai ya ambata maka harshe ba, ya kamata ka san menene haɗarin harshe. Ina fata mun gane. Shi yasa Allah baya ambata sai ya ambaci zuciya kawai. Misali a cikin suratul Nahl, Allah maɗaukaki ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah shine wanda ya fito da ku daga cikin cikunan uwayenku mata, ya sanya muku ji da gani, sai ya ce wal af'ida da zuciya don ku yi godiya ga Allah. Kaga a nan sai Allah ya ambaci ji, ya ambaci gani, ya ambaci me? Bai ambaci harshe ba domin suna haɗi. Duk inda kaga Allah ya ambaci zuciya suna haɗe da harshe. Misali a cikin suratul Isra'i Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce duk abin da baka da ilimi kar ka sa kanka ciki, domin lallai ji da gani da zuciya ababan tambaya ne a ranar alkiyama. Kaga Allah ya kawo ji, ya kawo gani, sai ya kawo zuciya domin zuciya na tare da harshe. A cikin suratul mu'minun Allah ya ce wa huwa alladhi ansha'a lakumus sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkuru. Allah ya ce kuma shine wanda ya halitta muku ji da gani, sai ya ce da zuciya, ba ambaci harshe ba domin suna tare. Allah ya ce kaɗan ne ƙware suke godiya. A cikin suratul mulk Allah ya ce qul huwal ladhi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Ashe wannan yana nuna mana ya ku ƴan uwa, zuciya da kake kallo tana haɗe da me? Tana haɗe da harshe. Duk sanda za mu yi magana mu tabbatar mun saita me za mu faɗa don mu gama lafiya. Akwai hadisi ingantacce wanda al-Imam Ahmad ya rawaito, sannan Albani ya fitar da hadisin a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce wani mutum ya ce ya Rasulullah, inna fulana yuzkaru min kathrati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha ghayra annaha tu'dhi jiranaha bi lisaniha, qala hiya fi an-nar. Qala ya Rasulullah, inna fulana yuzkaru min qillati siyamiha wa sadaqatiha wa salatiha wa la tu'dhi jiranaha bi lisaniha, qala hiya fil janna. Wani mutum ya ce ya ma'aikin Allah, lallai wacce ana ambatan yawan sallata, mace ce mai yawan qiyamul laili, mace ce mai yawan sunanun rawati, ba ta wasa da sallah, mai yawan sallah ce, ana yawan ambatan yawan sallarta da yawan azuminta, tana da yawan azumin nafila, tana da yawan azumi, tana da yawan sadaka, wato dukiyarta duk inda ake neman taimako za ta ɗiba ta bayar ta yi sadaka. Ghaira annaha tu'dhi jiranaha bi lisaniha, sai dai tana cutar da makwabtanta da halshenta. Kun san abin da manzon Allah ya ce hiya finnar, yar wuta ce. Na rantse da Allah in baki yaye harshenki ba, duk ibadarki da zuwa islamiyya da kike yi, da tilawar alqur'ani, da yawan sallah, da bin miji, da da'ar gidan aure, da bin iyayenki, wallahi ba zai amfane ki ba a gaban Allah. Kaga wannan harshen, kai hattara ka san me kake furtawa. Ya sake cewa ya ma'aikin Allah, lalle wacce ana ambatan ƙarancin azuminta da ƙarancin sadakarta da ƙarancin sallarta. Kai a ruwayar ya ce wa innaha tatasaddaqu bil aswari min al uquti, in ta tashi sadaka ba ta da abin da za ta bayar, cikui nonon raƙumi wanda aka busar yayi dudduga, ya rududduge, al aswar ya dudduge, shi take ɗiba ta bayar sadaka, ba ta da abin da za ta bayar sai wannan. Amma tana da wani hali, wala tu'zi jiranaha bi lisaniha, ba ta cutar da makwabtanta da harshenta. Kun san abin da manzon Allah ya ce? Yace hiya fil janna, wallahi yar aljanna ce. Kin ga wannan harshen, ki ci naman wanci, ku yi gulman wanci, ku yi kuskus ɗin wanci, ki yi hattara da harshenki. Wannan harshen mu yi ƙoƙari mu kame shi don mu gama lafiya. Kuma hadisi ne ingantacce wanda Ibn Khuzaima ya ruwaito da al-Imam Tirmidhi daga Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah ya ce idza asbaha ibnu adam, idza asbaha ibnu adam fa innal a'da'a kullaha tukaffiru al-lisan fataqulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika Fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta iwajajna. Wallahi duk sanda ka wayi gari, annabi ya ce in dan adam ya wayi gari, kaga dukkanin gaban jikinka suna yin tawalu usrisna, duk gabobi suna risna ma harshe, suna hada shi da girman Allah. Duk gabobin jikinka in gari ya waye sun rinka roƙon harshe kenan, suna hada shi da girman Allah, suna rusunawa, suna tawalu gare shi, suna cewa ittaqillaha fina, ka ji tsoron Allah akan mu, fa inna ma nahnu bika, saboda lallai mu gare ka muke dogaro. Idan ka daidaita mun daidaita, idan ko ka karkace mun karkace. Kaga harshen nan, ku lura da kyau, ɗan adam babu abin da yake yawan motsawa, yana surutu, yana magana in gari ya waye sama da me? Sama da harshe. Shi yasa dole wannan harshen sai mun yi hattara. Akwai hadisi wanda na san kun karanta shi da yawan ku a cikin Arba'unan Nawawi. Hadisi ne mai tsawon gaske daga Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara masa yadda. Qultu ya Rasulullahi akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni anin nar. Qala laqad sa'alta an azimin wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alayhi. Ta'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa tuqimu as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasumu Ramadan wa tahujju al-bait. Thumma qala ala adulluka ala abwabil khair? As-sawmu junna was-sadaqatu tudfi'u al-khadi'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layl. Thumma tala tatajafa junubuhum 'anil madaji'i hatta balaga ya'lamun. Thumma qala ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa 'amudihi wa dhirwati sanamihi? Qultu bala ya Rasulallah. Qala ra'sul amri al-islam wa 'amuduhu as-salah wa dhirwatu sinamihi al-jihad. Thumma qala ala ukhbiruka bi milaki dhalika kullihi? Qultu bala ya Rasulallah. Fa akhadha bi lisanihi. Thumma qala kuffa alayka hadha. Faqala Mu'adh ya nabiyallahi wa inna lamu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Qala thakilatka ummuka ya Mu'adh. Wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Mu'adh ibn Jabal yana daga cikin nagartattun sahabban manzon Allah, matashin sahabi. Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kara masa yadda. Mutum ne wanda a sahabbai ba wanda ya kai shi fahimtar halal da haram. Mu'adh ibn Jabal a'lamu sahabati bil halal wal haram, ba wanda ya kai shi sanin ilimin halal da haram. Kuma an ce dogo ne, yana da tsayi, yana da kama da halittar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ana kiran shi Shabihu Ibrahim. Kun san Annabi Ibrahim Abul anbiya, uban annabawa. To Mu'adh ibn Jabal yana kama da Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma mahaddacin Alqur'ani ne, alarama ne gangaran. Tun annabin rahama yana da rai ya ce su huɗu ajiya an shi Alqur'ani a hannunsu. Yace khudhul qur'ana min arba'atin, min Ibn Mas'ud wa Ubay wa Mu'adh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Manzon Allah yake cewa ku karɓi Alqur'ani daga wajen mutum huɗu, na yadda da su sun san Alqur'ani. Abdullahi dan Mas'ud, Ubay ibn Ka'ab, Mu'adh ibn Jabal, Salim maula Abi Huzaifa. Ƴan uwa ku diba waɗannan nagartattun sahabbai. Mu'adh ibn Jabal matashi ne, amma annabi ya yarda ya san Alqur'ani, har ya ce aje a koyi Alqur'ani a hannunsa. Mu'adh ibn Jabal yana da rai, annabi na da rai, ya yarda yayi fatawa a birnin Madina. Kun san fatawa kana wakiltar manzon Allah ne. Duk inda ka zauna aka yi maka tambaya a addini, to ka sani zaka wakilci Annabi Muhammadu. Addinin Allah zaka yi bayani akai. In baka sani ba, ka ce baka sani ba. Abinda ka sani ka yi bayani. Fatawa tana da nauyi, amma tun annabin rahama yana da rai bai bar duniya ba, ya yarda Mu'az ibn Jabal ya ba da fatawa. Sannan annabi yana tura shi aikin jakadanci, ya wakilce shi a wata ƙasa. Annabi ƙasar da ba zai je ba, sai ya kira Mu'az ibn Jabal ya ce ka zama ambasada na, kai ne jakada, kai ne wakili na a ƙasa kaza. In ba ku manta ba, kun karanta hadisi wanda ya shahara, annabi zai aike shi zuwa ƙasar Yaman, ko? Annabi ya ce Mu'az ibn Jabal, mutanen da zaka je wajen su su ne ahlu kitabin ne, ba ma guzawa ba ne, malamai ne, suna da littafi. Annabi ya ne masa bita, Yana nausar da shi dan a ci nasarar aiki. Yace in ka je abin da zaka fara kiran su shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ni manzon Allah ne. In sun yi da'a to ka sanar da su salloli guda biyar a kowanne yini da dare. In sun yi da'a ka sanar da su, ma'ana in sun maka da'a za su yi salloli guda biyar, to ka sanar da su sadakar zakka da za a karɓa daga mawadatansu a mayar da ita ga talakawansu. Kaga annabi zai tura Mu'azu ƙasar Yaman ya nemai bita domin zai ɗora mai wani aiki mai nauyi mai muhimmanci. Abinda nake so in fito muku da hoton Mu'azu ibn Jabal, matashi ne amma Allah ya yi masa fahimta, Allah ya yi mai basira. Gashi matashi amma kuma Allah ya taimake shi da gane addini. To ku ji tambayar da Mu'azu ya yi wa ma'aikin Allah. Yace ya Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni anin nar. Ya ma'aikin Allah, ka bani labarin wani aiki da zai shigar da ni aljanna kuma ya nisanta ni daga wuta. Kun ji tambayar da Mu'azu yayi? Ka bani labarin wani aiki da zai shigar da ni aljanna kuma ya nisanta ni daga wuta. Nayi muku imani ga Allah, duk ibadar da kaga mumini yana yi anya neman aljanna da tsarin wuta daga Allah. Shine bainar raja'i wal khawf. Kana ne fatan rahamar Allah kuma kana tsoron me? Azabar Allah. To Mu'azu ya dunkule ya ce annabi ga ya mun wani aiki wanda in na riƙe zai shigar da ni aljanna kuma ya nisanta ni daga wuta. Tambayar nan da Mu'azu yayi saboda yana da ƙwaƙwalwa sai da annabi ya jinjina masa. Annabi ya ce laqad sa'alta an azimi. Mu'azu kai babbar tambaya. Ka tambayi abu mai girma, ka tambayi babban abu. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alai. Amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙa masa. Sai annabi ya gaya wa Mu'azu rukunnan musulunci guda biyar. Shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Yadda da manzancin Annabi Muhammadu. Ka tsai da sallah. Ka ba da zakka, ka yi azumin watan Ramadana, ka ziyarci ɗakin Allah. Rukunnan musulunci guda nawa? Guda biyar. Haka annabi ya gaya wa Mu'azu bin Jabal. Kun san abin da Mu'azu bin Jabal annabi ya ka san tambaya in malami ya kai malami, domin duk duniya ba malami irin Annabi Muhammadu. Annabin rahama da ya juyo sai ya ce ya Mu'azu, ala adulluka ala abwabil khair. Mu'azu bana nuna maka wasu kofofi na alheri ba? Wallahi in ka riƙe su za ka ga alherin duniya da lahira. Kofofi ne na alheri. Sai annabi ya ce mai as-sawmu junna. Kaga azumi garkuwa ne. Yadda ka san wallahi sojoji ko 'yan sanda suna sa sulke su sanya wannan bulletproof wanda in suka sa ko an harbe su ba zai huda su ba. Kenan azumi sulke ne wanda in kana azumi irin na manzon Allah ba kai ba shiga wuta a ranar alkiyama. Shi azumi garkuwa ne, sulke ne, maganin wuta ne a ranar alkiyama. Was-sadaqatu tudfi'ul khati'a kama yudfi'ul ma'un nar. Annabi ya ce kaga sadaka ko yaya kaji an ce a taimaka, kina da naira 5, kina da naira 10, kina da naira 20, kina da naira 100, kina da naira 200 har zuwa sama abin da Allah ya ka taimaka, wallahi yana goge zunubin mutum. Yakan bushe zunubin mutum kamar yadda ka san wuta tana ci, da ka zuba mata ruwa ta mutu, haka Allah zai kashe zunubanka gaba ɗaya matakar kana sadaka. Kun ji mai aiki. Sai annabi ya gaya mai abu na gaba ya ce wa salatu rajulu fi jawfil layl, da kuma sallar namiji a cikin tsakiyar dare. Ki tashi tsakiyar dare daga ke sai Allah, ki yi alwala, ki shimfiɗa sallaya ki ko daddumaki, ki yi nafila tsakaninki da Allah, ki yi sallah. Kaga wannan aikin ƙofa ce ta alkhairi a duniya da lahira. Sai ma'aikin Allah ya karanta faɗin Allah ta'ala, tatajafa junubuhum anil madaji. Bayin Allah na ƙwarai kwiɓinsu na jikinsu yana nisanta gurin kwanciya. In dai dare yayi ba bacci suke ba sai an kira as-salatu. In dai da daddare ne to kwiɓin jikinsu yana nisanta gurin kwanciya. Allahu akbar. Sai annabi ya ce shin bana baka labari ba da kan al'amarin da ginshikinsa da tsoro ruwan tozansa? Mu'az ya ce bala ya Rasulallah. Sai annabi ya ce ra'asul amrul islam. Kan al'amarin gaba ɗaya shine musulunci. Duk irin abin da zaki idan ba kai ba musulmi ba ne ka gama asara. Yanzu aka ga wani arne ne yana aikin tausayi, ya ba da abinci, ya ba da magani, in matsala ta same ka ya taimaka maka. Arne ne yana aikin alheri, wallahi kowa ya san mai taimako ne. Kaga wannan aikin da yake aikin banza ne, saboda me? Ba musulmi ba ne.
Ra'sul amr islam. Annabi ya ce kan al'amari gaba ɗaya shine musulunci. Yanzu ɗan adam idan aka cire kan nan akwai sauran rayuwa? Da za a sare kan mutum zai ci gaba da rayuwa? To yadda ka san gangan jiki ne, kai shine matsayin musulunci. In ba musulunci ba ibada. Shi yasa annabi ya ce mai ra'sul amr islam wa amuduhu sala, ginshikin sa shine me? Sallah. Kaga sallah wanda mutane ke sakaci suna wasa da ita shine ginshikin addini. Sallah ita ce ginshikin addini. Sannan annabi ya ce tsoro ruwan tozansa jihadi fi sabilillah. Sai annabi ya ce da shi ala ukhbiruka bi milaki zalika kulli, shin Ma'az bana baka labarin abin da ya mallake wannan gaba ɗayansa tunda na fare maka lissafi shakundun abin da ya mallake waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba? Qultu bala ya rasulullah. Nace eh ya ma'aikin Allah. Ku diba practically. Sai annabi ya zaro halshen shi, sai annabi ya riƙe halshen shi, ya ja shi ya riƙe, ya ce kuffa alaika hadha. Sahabi ne fa, ku diba yanda suke taka tsantsan makarancin alqur'ani me fatawa don annabi yana da rai, amma annabi ya ja harshen shi ya riƙe, ya ce Mu'azu ka kiyaye wannan naka. Sai Mu'azu ya ce ya ma'aikin ya annabin Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih, yanzu mu ɗin nan za a kama mu da abin da muke magana da shi. Kun san abin da annabi ya ce wa Mu'azu? Salkilatka ummuka ya Mu'az, uwarka ta yi wabinka ya Mu'azu. Wato kalma ce manzon Allah ke mamaki. Mu'azu duk da fahimtar shi bai san hadarin harshe ba. Yanzu kamar Bahaushe ne in yana magana, idan ya ce shegi harshe biyu ne. In Balarabe ya ce la aballak, harshe biyu ne. Baka da uba, shege kenan. Wani sa'in ana faɗanta dan yabo. Idan wani yayi abu na burgewa na abu ya burge shi sai ce shege. Me yake yi a nan? Yabo. Ko akwai kuma na zagi, sai mutum ya ce wani shege ne, yana zagi shi. To kaga abu biyu ne. Wato an ce sakilatka ummuka, uwarka ta yi wabinka, ba wai kalma ce a'a, ta mamaki ne. Annabi yana mamaki. Mu'azu yanzu bai san illar harshe ba, duk wannan fahimtar addini da Allah ya yi mai, har yana tambaya Allah zai kama su da abin da suke magana da shi. Annabi ya ce ya Mu'azu, shin ka san abin da yake buga fuskokin mutane a cikin wuta? Ko kuma annabi ya ce akan karan harshen su, illa hasaidu alsinatihim, sai abin da harasan su suke girbo musu. Ina hada ku da girman Allah, ku sani adadin maganganunku a dukiya gididdige suke. Yadda manzon mu ya faɗa, in zaka faɗi magana ka faɗa alheri ko kai shi. Na rantse muku da Allah, akwai sanda kwananka bai kare ba, mun sha gani mutum yana gadan jinya amma kalmomin shi sun kare a duniya. Idan ka zo ka ce wane ya jiki, yana gane mutane, zai daga kai ya kalle ka, Allah ya baka lafiya, Allah shi ya yi, bai isa ya ce amin ba, dan kalmomin shi sun kare, ka bai ƙara magana har ya mutu. Yana iya gane mutane domin kalmomin sun kare. To ina so in nuna muku kalmomin ku, ku karar da su da karatun Alƙur'ani, ku karar da kalmomin ku da hailala, da hauƙala, da tasbihi. Duk abin da zai jawo muku yaddar Allah ya zama shi kuke furtawa da mi, da harasan ku. Kaga halin da muke ciki a yau, ina rantse muku da Allah, da yawa harasan muke jawo mana. Maganganu da wasu suke yi ya isa ya jawo fushin Allah, mu shiga cikin ramin hallaka. Ina muku nasiha a matsayin ku na ɗaliban ilimi, ku zan masu furta alheri a kowanne lokaci. Har in ba alheri zaka faɗa ba, to ka datse harshenka yafi maka alkhairi. Yanzu ka diba abin da ƴan jagaliyar siyasa kawai suke faɗa, wanda da shi zan tsaya. Harshen nan ƴan jagaliyar siyasa, sojojin baka, na rantse muku da Allah, in ka ji surutan da suke yi a kafafen watsa labarai, wannan ya shigo ya ɓata wannan, ya soki wannan, ya ci mutuncin wannan, ya yi ƙarya, ya goyi bayan makaryaci saboda neman duniya. Wannan kawai ya isa ya jawo mana bala'i shi kadai. Domin akwai hadisi ingantacce, annabi ya ce ar-riba 70 baban, ahwanuha mithlu an yankiha ar-rajulu umma, wa inna arbar riba istidalatu ar-rajuli al-muslimu fi irdi akhihi. Annabi ya ce kaga riba, kun ga cin riba tana da zunubai ƙofa ƙofa har ƙofa 70. Karamar ƙofa a cikin kofofin nan guda 70, misali mutum ya zina da uwar da ta haife shi, ita ce karamar ƙofa a cikin kofofi 70. Kun san abin mamaki, kai zina da uwarka, mutum ya haye uwar shi ya zina da ita, ita ce mafi kankantar ƙofa a ƙofa 70. Sai annabi ya ce ƙofar da ta kowace girma a kofofin nan guda 70, mutum ya zo yana cin mutuncin ɗan uwansa musulmi.
Wannan halshen kai ka kware gurin cin mutuncin mutane, kai hattara. Bala'in da kake jawo kanka ba ƙarami ba ne. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya tsane mana harasanmu. Duk abin da za mu furta a rayuwarmu, Allah ya ba mu ikon furta alkhairi. Allah ya sa kalmomin mu su zama neman yardar Allah ne. Wannan amarya Saudat Muhammadu Rabi, wadda muka taru domin gabatar da darasi sanadiyar aurenta, ina roƙonka ya Allah, wannan masallaci da muka haɗu gurin da kafi ƙauna a bayan ƙasa, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka sanya albarka a aurensu, ka ba su zuri'a ta ƙwarai, ka zaunar da su lafiya, ka kaɗa kowace irin fitina. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda ba su samu haka ba, Allah ka ba su, waɗanda kuma suke da iyalan, Allah ka ga halin da ake ciki na ƙuncin rayuwa da tsadar abinci da tashin kayan masarufi da ƙarancin kwanciyar hankali. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka buɗa mana hanyoyi na halal domin tsarkakan sunayenka. Da Allah kar ku manta da ƴan uwanmu na Falasɗin waɗanda ke fuskantar yaƙi, ana kashe su. Aƙalla yanzu manya-manyan kafafen watsa labarai na duniya, musamman Al Jazeera da Al Arabiya da ma'ana manya-manyan abin nan na ƙasar Falasɗin, sun fitar da a yanzu Isra'ila ta kashe aƙalla sama da mutum 12,000 da mutum 12, mafi yawan su mata ne da ƙananan yara. Ƴan uwanmu ne ana tsiyayar da jininsu. Mu muna nan ba mu da abin da za mu iya musu. Muna nan, amma kar ku manta aƙalla ko da ba ka iya zuwa gurin, to mu taya su da addu'a. Duk gudunmuwar da suke buƙata a gare mu, matuƙar muna da dama, ya kamata mu taya su addu'a. Allah ka daidaita harbe-harben su. Ƴan uwanmu na Falasɗin, Allah ka ƙara musu haƙuri, ka ƙarfafa niyoyinsu, ka ɗora su akan abokanan gabansu. Waɗannan Yahudawa na Isra'ila, Allah ka saukar musu da masifa da bala'i. Allah ka wargaza gayyarsu, Allah ka rusa su domin tsarkakan sunayenka. Ya Allah, muna roƙonka ƴan uwan musulmi da suke cikin kunci a Sudan da ƙasar Nijar da sauran ƙasashe sakamakon fitintunu da ake nema a kunna, wanda ma aka kunna, Allah ka ba su aminci. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka albarkaci rayuwar mu baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
At-takbir. Malam Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna, Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan karatu da malam ya gabatar mana, Allah ka ba mu ikon ɗaukan karatun daga duniyar ilimi zuwa duniyar aiki. ‘Yan uwa, Malama Saudat Muhammad Rabe ta yi abin da ya kamata, muna wa aurenta fatan alkhairi. Allah ya zumbuɗa aurenta albarka. Domin wasu in irin haka ya zo, DJ da masu kaɗe-kaɗe da asharalla ake ɗaukowa a cika layi ana damun al'umma, ko ba haka ba ne? Amma sai ga Malama Saudat ta yi wannan tunani mai kyau, wanda insha Allah wannan alkhairin da ta dasa ba a kanta ba ma har 'ya'yanta sai ya yi tasiri a kansu insha Allah ta'ala. Allah ya wannan aure albarka. Kuma muna ƙara bayani ga ainihin 'yan uwa waɗanda suke ta bakin Malam Khalil ya ce 'yan bana bakwai ko waɗanda ba su samu auren kamar yadda Malama Saudatu ta samu ba, Allah muke roƙo ya ba su mazaje na ƙwarai. To idan kin sama yadda kuka ga an yi wannan muhadara, ƙofar malam a buɗe take. Ƙofar malam a buɗe take sarahatan. Insha Allahu ta'ala in kika zo kika same mu, za a gabatar miki da muhadara ba tare da wasu ɗaura wa kai nauye-nauye ba, ba wani wahala. Yanzu za a je a ɗauko wasu malamai sai an ba da dubu kaza, dubu kaza, dubu, ko ba haka ba? Amma malam wallahi ba a ɗaukan wani abu a ce gashi an baka wai dan ka zo kai muhadara. Malam daga an gaya masa Allah Allah ma yake zo isar da saƙon Allah. Kai ku ce Allahu akbar. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya wa zuriyar malam albarka. Zan so na kira Malama Saudat domin ta zo ta yi godiya ga malam da sauran 'yan uwa a taƙaice cikin minti ɗaya. Sa'annan zan so na kira babban ladanin wannan masallaci Malam Halliru, yana waje, muna buƙatar shi ya shigo da Allah cikin masallaci insha Allah ta'ala. Da Allah a saurara, a saurara. Na'am, ina Malama Saudat?
Ɗalibai ne aka tara a gurin nan ko? To ya kamata a samar da natsuwa. Kai ku gyara nan. Kai ku gyara, mai galihu za ta wuce, ku gyara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin 'yan uwa da abokan arziki da suka halarta a wannan masallaci mai albarka. Ina wa malamai na
fatan alkhairi. Tana wa malamanta fatan alkhairi, tana ‘yan uwa fatan alkhairi, yadda kowa ya zo lafiya Allah ya mai da shi gidansa lafiya, yadda aka gana ta Allah ya nuna na ‘yan baya, haka ta ce a ce shi kenan har gaba. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa albarka. A ‘yan uwa, kafin ladani wannan masallaci akwai a saurara, a saurara, ba ku so ku kalli wannan abin da aka yi ne? To ina so in ba ku lamba kuma kuna surutu. Malam Abubakar na nan? To Malam Abubakar, da Allah muna buƙatar liman ya matso kusa da Allah ya shigo cikin masallaci. An ce Malam Abubakar yana nan. Eh, na'am. Akwai lamba, a ɗau biro da takarda. Akwai lambar audio na WhatsApp. Ana ji? Lambar audio na WhatsApp wanda za a ga wannan karatu tun daga farkonsa har ƙarshensa. 090 96 13 21 99. Yawwa. Wannan ita ce lamba ta audio na WhatsApp kenan. Akwai kuma ɓangaren Facebook, Tafarkin Magabata. Ana ji? Idan ka hau Facebook sai ka rubuta Tafarkin Magabata. To insha Allahu ta'ala ana buƙatar akwai karatuttuka da malamanmu na sunna suke gabatarwa, ana son a hau a dinga liking da sauran wasu abubuwa wanda ake yi a wasu abubuwa na kaɗe-kaɗe wanda babu alkhairi a ciki, saboda ci gaban da'awa. Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara wa Malam Muktar jagora. Tafarkin Magabata TV ko YouTube. Yawwa, insha Allah ta'ala za a ga karatuttukan gabaki da ya haɗa na sauran malaman sunna. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, Malam Abubakar ya shigo? Na'am. Akwai ita kakar wannan amarya, an ce yau take 40 da rasuwarta. To Allah muke roƙo ya gafarta mata, Allah ya lullaba kabarinta da rahama. Sannan jagoranmu a wannan masallaci Malam Nura, Allah muke roƙo ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya kai rahama cikin kabarinsa, Allah ya ƙara yi wa zuriyarsa albarka, domin zuriyarsa ta yi albarka, sai dai a ce Allah ya ƙara zuriyar malam albarka. Yana nan? Ya shigo? Ya to? Hula. Ya ji sa hula. A saurara da Allah.
In naki ya zo za mu yi ta surutu ke ma. To a shiru. A bayan nan ana mana surutu da Allah. Ya taho? Ya taho mana. Ka wakilce shi. Eh? To sa albarka. Karmakumullah.
Me zan ce? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madalla da wannan abin nan, okay, ana kallo? Madalla da wannan ƙwarya-ƙwaryar ‘yar abin da malai gabatar, duk da ni yanzu zuwa na kenan, shi sa ke ta kwala mun kira don ban san ana yi ba. Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya sa ta a cikin mizanin ayyuka kyawawa. Kuma muna roƙon Allah wannan amarya, Allah ya sa albarka a cikin auren da suka yi ko za a yi, Allah kuma ya kare dukkan sharri da fitina wanda ba samu haka ba Allah ya ba su, mu da muke da shi Allah ya taya mu riko, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya kare mu daga dukkan sharri da fitina, Allah ya kare mu da dukkan sharri da fitina. Ina gani ko haka na tsaya yayi ko? Allah ya saka.
Alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين.